السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'ar wannan gida mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, yau wannan gida mai albarka ya kawo muku sirrin dawo da matar da ta gudu ko kuma ta fita daga gidan mijinta. Insha Allah, wato dai a taƙaice matar da ta yi yaji. To insha Allah wannan sirri idan aka yi shi, in dai an yi shi a daidai, insha Allahu Allah subhanahu wa ta'ala zai dawo da ita. Insha Allahu ta'ala. Wannan sirri yadda ake yin shi, wato kamar yadda kuka gani wannan hatimi shi ake rubutawa. Idan aka rubuta shi a jikin farar takarda, za a sa sunanta a tsakiya. Idan an rubuta shi kenan sai a naɗe laya. Idan an naɗe ta, sai a ƙara naɗe ta da zaren kaɗi. Zare na kaɗi. Insha Allahu bayan an naɗe wannan laya, to shi kenan sai a samu ainihin ɗakin da ta fita. Sai a sa wannan layar a ciki. A saƙale ta. Idan kuma Allah ya sa wato ainihin namiji ne zai yi wa mace, mace ce za ta yi wa namiji, ita dama babu dama ta sa a ɗakin. In namiji ne zai yi wa mace shi ne zai iya sawa a ɗakin. Tun da dama ita ta fita, shi kuma dama ɗaki nashi ne. Amma in mace ce to ita dama ta tafi gidansu, ba ta cikin ɗakin. To in mace ce shi kuma za a yi wannan layar sai a sa ta a ƙasan murhu. Murhu wanda ake hura wuta da safe da rana da daddare, wanda ake hura wuta sau uku. To sai a sa a ƙasan murhun inda ba za ta ƙone ba, amma ya zama zafin ranar yana bugarta. Yana bugar wannan layar. Insha Allahu ta'ala. To idan ya kasance an yi wannan, in kuma Allah ya sa namiji ne zai yi, to shi kuma a ɗakinta zai saƙale. Insha Allahu ɗakin da ta fita. To shi kenan sai a zo a yi wurdin ya wadudu ya baduhu, ya wadudu ya baduhu. Kullum za a yi 4444. To haka za a yi, wato nan yana da adadi biyu. Ko dai a yi adadin kwanakin, wato kwana 11, ko kuma a yi adadin kwana 19. To insha Allahu kafin wannan kwanaki, insha Allahu dai wato kana da ijaba ko kuma kina da ijaba sosai kafin wannan kwanaki, insha Allahu za a ga ta dawo. In kuma namiji ne za a ga ya zo, ya dawo, ya zo ya koma da matarsa. Insha Allahu ta'ala. Idan Allah ya sa wannan ne zuwan ku wannan tasha mai albarka na farko, to ku daure ku danna subscribe da kuma ainihin ƙararrawar sanarwa domin samun sirrikanmu idan mun ɗora, insha Allahu ta'ala. Sannan kuma a daure a riƙa liking da kuma sharing domin 'yan uwa su amfana, insha Allahu. Sannan kuma bayan haka, wa dukkanin mutane da suke kawo mana aiki, to lallai dai muna nan kan ayyukansu insha Allahu ta'ala. Allah ya ƙara dafa mana, Allah kuma ya jagoranci lamuranmu. Wanda kuma suke turo mana da sadakoki, su ma Allah ya biya dukkanin buƙatunsu. Allah ya ƙara kamawa, Allah ya ƙara yalwata arziki, ya ƙara buɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.